Shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 30 ga watan August shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 10 a cikin karatun wannan littafin albarka na Zadul Mustaqni. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi matakan farko dai na ibada shari'a, kuma izalatu asarin kharij min as-sabilaini, ka fitar da tasirin abin da ya fita daga hanyoyin nan guda biyu, ko ta dubura ba. Hadisin Bukhari da Muslim sahihi, annabi ya zo wucewa ta wani kabari guda biyu, wasu kaburuka guda biyu jadidai ne, sababbin binnewa. Sai ya ce wa sahabbai, yanzu haka ana yi waɗannan kaburukan guda biyu azaba, amma wa ma yu'azzabani fi kabir, ba wani babban abu yasa ake musu azaba ba. Yace laifi ne guda biyu. Ɗaya daga cikin su la yastanzihu min al-bawl, idan yayi bawali baya tsarkaka, fitsarin yake sai ya saki gaban kawai. Da yawa akwai wanda za ga sun je guri sun yi fitsari a tsaye ko a tsugune, kawai mutum ya tashi sai mai da wandansa. To wannan azaba farko da zaka gane wa kanka shine, ka gada wa kanka shine azaba ta kabari. A wata riwaya, la yastatiru min al-bawl, idan mutumin ya zo mai irin wannan ɗabi'a, yakan zo ya yi fitsari a wurin da kowa yana ganin shi, ma'ana sai ya je tsuguna a bakin hanya. Kai kana ganin ba laifi ba ne, ba komai ba ne, tunda ka dan makale ka abu nan, in dai ka tsaya a inda wani zai ganka, to shi ma yana jawo azabar kabari. Shi yasa aka so mun karanta a nan cewa idan mutum zai yi tsuguno to falyabta'id, yayi nesa. Ba a so ka yi tsuguno a inda ake ganin ka. Masu yin banɗakai na kasuwa, masu yin banɗakai na bakin hanya, to a rinka suturce su, a rufe su, kada a bari mutum ya tsuguna ana hango shi. Laifinsa na biyu shine kana yamshi bin namima, yana tafiya da annamimanci, ya ɗauko zancen wannan ya gaya wannan dan ya ɓata tsakanin wani da wani. Wannan shi ma yana jawo azaba ta kabari. To idan mutum ya yi bawali ko ya bayan gida, bai yi tsarkin dutse ba ko bai yi tsarkin ruwa ba, ya je sallah haka, to sallar sa ɓatacciya ne, Allah bai zai karɓa ba. Me yasa? Saboda ya yi sallah da najasa a jikinsa. Ashe tsarki yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ko da za ka shekara 10 da wannan ƙazantar a jikinka, ba ruwan shari'a da daɗewa, kawai ka kawar da shi. Abin da nake nufi, da a ce mutum zai yi bayan gida a karmakumullah, bai tsarkin dutse ba, bai tsarkin ruwa ba, kawai ya mai da wandonsa, sai je azhar, ya yi la'asar, ya yi magarba, ya yi isha'i, ya yi asubahi, duk yana tunanin cewa yana da tsarki, duk sallolin nan gaba ɗaya da Allah bai zai karɓa ba. Allah baya karɓan sallah da aka yi ba tare da tsarki ba. Kai alwala ma da zai zo ya yi a kan wannan rashin tsarkin, to Allah ba zai karɓi wannan tsarkin ba, ba zai karɓi wannan alwalar ba. To sai kuma ana so mutum in zai biya buƙata ya rinka yin bukatarsa a guri wanda yake munazilin anin nas, ba inda yake cikin mutane ba. Na farko, kar ya cutar da mutane da warin abin da zai fitar, saboda Allah ya kaddara duk abin da yake cikin ɗan adam ya juya daga abinci ya dawo bayan gida, ko na dabba ne ko na menene, yana wari. Ba wai aibu ne a cikin ɗan adam ba, a ko na dabba ko na abu yana wari. Hikimar da ta sa aka ce in za ka yi tsuguno ka yi nesa shine kara wani ya ji warin abin da za ka yi. Ko banɗakuna da ake yin su a cikin ɗakunan kwanciya, zamani ne ya sa yanzu aka juya ake yin su a cikin ɗakunan kwanciya. Amma duk hadisai da suka zo suna bayani akan banɗaki ce ake bayan gida, ko mu ma iyaye da kakanni ce ake bayan gida. A da yanda suke yi, mutum zai ɗakinsa na kwanciya, inda ake tsuguno a bayan gida ne, a waje can mutum zai je ya yi sai ya binne. To amma yanzu an samu ci gaba, za a tona rami a jefa shi. To amma ko da an tona rami an jefa shi, in ba a tsarkake wurin ba, ɗoyinsa ɗin abin mamaki yana cikin rami amma yana iya fitowa har waje. Shi yasa zaka ce ana ce a rufe toilet ɗin nan.
Abun mamaki, har toilet na zamani wanda shi bayan gidan ma bai zama ma a cikinsa, kullum da ruwa a cikinsa, da kayi kawai shi hanya ne wucewa yake tafi can waje. Amma abun mamaki idan ba a tsaftace shi yana wari. To daga cikin hikimar da ta sa aka ce a nesantar da matsugunai a nesa, saboda kar su zama suna cutar da mutane. Sannan kuma takrim ne, takrimullahi ne li bani adam. Allah ya girmama bani adam, ba a so a ga tsiraicinsa, ba a so a ga tsiraicin mutum, kuma ba a so mutum ya bayyana tsiraicinsa. Da haka lalle dan adam yana buƙatar ya samu wuri da zai suturta wajen ainihin wato biyan buƙatarsa. To abu na biyu shine wajen biyan buƙata, ko dai a gini ne ko kuma a fili farfajiya. Hali na farko, idan mutum zai gina, idan zai biya buƙatarsa, qawlu bismillahi a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'is. Ka kira sunan Allah, sannan ka ce kana neman tsarin Ubangiji daga aljanu maza, al-khubus wal khaba'is, da kuma aljanu mata. To kaga hatta zuwa wajen biyan buƙata ana shiga wurin ne da ambaton Allah. Saboda me hikimar a ambaci Allah kafin a shiga banɗaki? Duk inda banɗaki yake ana ce da shi wato hushush, wuri ne na shaidanu, wuri ne na aljanu. Aljani mugun halitta ne da yawansu ba sa son ɗan adam, kuma suna faɗa da ɗan adam, kuma suna yaƙan ɗan adam, illa kaɗan a cikinsu. Kuma aljani yana iya cutar da kai ta inda baka sani ba. Aljani yana iya shiga jikinka kamar yadda kake shakar iska, ya narke a jikinka, ya ci gaba da cutar da kai shekaru aru aru. Don haka shari'a ta ce in za ka shiga inda yake to ka ambaci Allah. To shi kuma aljani saboda ƙazantarsa duk inda datti yake yana wurin. Ku riƙe wannan. Duk inda yake akwai ƙazanta, ko a gida ko a kasuwa ko a ina, to matattara aljanu ne, ba sai ka ma tambaya ba. Duk bola to tabbas akwai aljanu a wurin. Bola da ake zubar da bola ba, to matattarar su ne. Akan nan ji alamunsu wani lokaci bayan lokaci, ko mutum ya dare ya bi ta wurin zai iya jin alamunsu saboda wurin zaman su ne. Abun mamaki su kuma a wajen dattin ɗan adam a nan suke rayuwa. Kwata, makabartu, wurin ciyawa da datti, ɗaki mai duhu da tarkace, ƙarafuna inda ba a shiga ana zuba tarkace, wurin aljanu ne. Banɗaki wurin tsuguno wurin aljani ne. Na haka annabi ya sunnanta in za ka shiga ka ce bismillah a'udhu billahi min al-khubusi wal khaba'ith. Allah da yayi zikiri ba, to zai iya yiwa aljani ya cutar da shi. Abinda malamai suke cewa shi aljani ya fi samun tasiri ya cutar da ɗan adam yayin da ɗan adam ya nisanci zikiri. In ɗan adam ya nisanci ambatan Allah, to nan da nan aljani yake iya samun tasiri ya cutar da shi. Amma in zai ambaci Allah kafin ya shiga wurin, to wannan ambatan Allah sai ya bashi wani kariya na musamman, sai shaidan din sai ya kauce masa, kuma ba zai bashi dama ya ga tsiraicinsa ba. Malamai suka ce duk wanda ya shiga banɗaki bai ambaci Allah ba, yana buɗe al'aurarsa ba yana ga ya rufe ƙofa ba, to aljanu da shaidanin ciki suna kallo suna dariya. Amma in ka ambaci Allah to za su kauce, sai su ce wannan bawan Allah ne, to ba za su ga tsiraicinka ba. Haka in za ka kwanta bacci aka ce ka kaɗe gadonka ka ambaci Allah, za ku ga akwai azkar da annabi ya koyar. Saboda mutum shaidani aljani yana iya zuwa masa wajen makwancinsa, kai kana iya kwanciya ma da aljani a shimfiɗa ɗaya in baka ambaci Allah ba a lokacin da za ka kwanta akan gadonka. Ya tabbata malamai suna faɗa kamar yadda ya zo a riwaya, ko riga ka rataye ta kwana ɗaya biyu uku, riga idan ka rataye ta baka yi amfani da ita ba, to wuri ne na matattaran aljanu. Gado da ka sani ake shimfiɗa inda ɗan adam yake kwanciya, aljani a gidanka yana iya mai da shi wurin kwanciyarsa, musamman idan baka ambatan Allah. Gidan da ake barin gado, mai gidan baya zuwa sai sati sati, ko matar gidan ba ta buɗe sai bayan kwana uku huɗu, to ya kamata a rinka ɗage katifar ko kuma a wargaje shimfiɗar ko a birkice wurin a yi yadda ba a shimfiɗa ba. Amma in dai ka bar shi a shimfiɗe, to ina tabbatar maka kana ɗagawa kan iya zuwa ya zauna a gurin ko ya kwanta a wurin. Duk wannan wani abu ne wanda yake sananne, malamai sun yi bayani. Shi yasa annabi ya ce ko rigar ka ka ajiye zaka abin da ka ambaci Allah kafin ka ɗauke ta, ko mayafi ko kaza. Haka matattarar dabbobi, Duk inda ake ɗaure dabba tana kashi tana bayan gida, shi ma matattara ne na shaidanu, matattara ne na ainihin wato aljanu. Da haka amin, waɗannan wurare da kuke gani ba wai don wani abu shari'a ta ce a yi zikirin ba, don saboda kariya wa ɗan adam. Amma abun mamaki sai ga mutum yana afkawa ban ɗakinsa ba tare da ya ambaci Allah ba. Da yawan mutane bincike ya nuna cewa suna da aljanu a jikinsu, amma ba su sani ba. Aljani yakan shiga jikinka ya ɗau lokaci yana cutar da kai ba tare da ka sani ba. Ga misali, malaman ruqiya suna faɗa alamun cewa akwai aljani a jikin mutum su ne abubuwa kamar haka. Duk mutumin da yake yawan mantuwa, mantuwa ba na ƙa'ida ba, ba normal abu ba, ba wani ciwo ne a jikinsa ba, haka kurin yake da yawan mantuwa, to akwai tasirin aljani a jikin shi. Mutumin da in ya kwanta bacci za a je yana tattauna kat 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 kamar yana fasa kashi, ba kashi ba ne, shedanu ne suke jikinsa. Wanda yake yawan ciwon kan da ba shi da asali, an bincika an bincika an bincika ba a gane me illar ba, to ana samun tasirin aljan. Mai yawan fushi haka kawai ba a yi masa komai ba, kawai sai ta fushi, ba abin da aka ma, kawai sai ka ga ranka ya ɓaci, alama ce ta shafan aljanna. Faduwar gaba haka kawai gabanka yana faɗuwa. Rashin zikiri da ambatan Allah yakan sabbaba maka haka, shaidan ya shiga jikinka. Mafarki mutum ya ji shi a cikin ruwa, kullum kana linƙaya a cikin ruwa, wannan babbar alama ne cewa akwai shaidan a tattare da kai, ko aljanni yana shafar ka, ko dai yana makale a jikinka, ko kuma yana zuwa yana kawo ma ziyara. Mutum ya mafarki ya tashi sama, ya gan shi yiwu kamar jirgi kamar tsuntsu, ka ji kana jin daɗi, alama ce ta shafan aljan, alama ce ta aljani ne yana zuwa jikinka yana maka wannan. Mafarkin wuta, gobara wuta, shi kuma alama ne na aljani ko sihiri. Yin kuka haka kawai ba na tsoron Allah ba, ba ɓata maka rai ba, kawai mutum ya daina ta kuka, me ya sababi babu, alama ce ta sihiri shi kuma da sammu a tattare da shi. Akwai alamu da yawa da malamai suke ta faɗa, mutum ya ta wasu abubuwa na daban a kasa gane shi, duk wannan alama ne na shafan aljani. Mugun mafarki mutum ya kwanta ya ji kamar me, yau gashi a can ya shiga nan yana ta yawo, ya je gurin ban tsoro an biyo shi da gudu, za a duk alamu ne na aljanu. Ka kwanta bacci ka ji an danne ka, kayi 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 ka tashi abu ya gagara, alama ce ta aljani. Shi sa annabi da ya ce ku rinka yin addu'o'i in za ku shiga ban ɗaki, akwai hikima a ciki. Muna zuwa mu je su shafe mu, mu ta rayuwa da su, shekar mutum ya mutu ma bai matsayin yana da shi ba. To idan yayi tsanani ne sai fara hana ka bacci, ko ya saka ka rinka wani abu, ko mace ta rinka fita ba a sani ba, ko yaro ya rinka firgita, ko wani amma duk inda ka ji firgita a bacci ko mummunan mafarki, ko wani aljani ne. To yau ga ban ɗakunan mu a cikin ɗakunan mu na kwanciya, kuma ba a zikiri. Mutum ya zo ya ƙera ɗakinsa mai kyau, ya kashe kuɗi miliyoyin kuɗi, ga filansa ga banɗaki, kuma haka zai tashi da daddare idansa a rufe, ya buɗe ƙofa ba zai ambaci Allah ba, kuma suna ciki. Na'am? Wai har kayan kallo ake sawa a cikin bandakuna. Shedan kenan ai. A sa ma dan wai saboda tsabar ka daɗe a wurin. Wurin kazanta, wurin datti, me kai ka na dadewa a ciki? Ai in kaga mutum ya daɗe a bandaki, larura ta zaunar da shi kurin. To amma shi bature tunda bai da addini, baya da shari'a, da haka zai iya ma sa ma talabishin, kana kashi kana kallon talabishin. To yanzu ba talabishin ɗin ma akwai waya, sai mutum ya shiga da wayarsa, duk ɗan chatin ɗinsa, ɗan amsarsa da bai bayar ba na abin nan, duk abin da ake yake bayarwa. Allah ne mana afuwa. Da yawa shi yasa kake ga muna da matsaloli da yawa, mutum ya ta shiga damuwa, abubuwa ya tininki me ma ka rasa yadda za ka yi. Shi kuma aljani Allah ya kaddara, inna shaytana yajri min ibni adama majra dami, haka annabi ya ce yana iya shiga jikin mutum ya narke ya taimaka abubuwa. Amma me maganinsa? Yawan ambaton Allah, yawan azkar. Duk wanda ya ambaci azkar to shedan yana shan wahala a hannunsa. Ba cewa aka yi ba zai taba ka ba ko kaɗan ba, amma zai sha wahala a hannunka. Buge buge za ku rinƙa yi, yana yaƙar ka kana yaƙarsa. Shi yasa annabi ya ce in za ka kwanta bacci ka ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. To nan in kun lura da inda malam ce bismillahi, to bismillahi ba a ƙarasa ta ba. Ai asali Bismillahir rahmanir rahim ne. Malamai suka ce a hakan dai zaka tsaya, dan haka annabi ya ce. Kar wani ya zo shiga ban daki a waje ya ce Bismillahir rahmanir rahim Allahumma, kai bid'a.
Me zaka ce? A'udhu billahi, bismillahi. Bismillahi a nan zaka tsaya, saboda manzo Allah sallallahu alaihi a nan yake tsayawa, yana ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is. Nayi muku bayanin al-khubus, an faɗa jam'i ne na khabis, an gane ko? In an ce al-khabis, al-khabisatu lil khabisina, al-khabis wato namijin kenan, al-khaba'is kuma jam'i ne na khabisa, al-khaba'is jam'i na khabisatu. Abinda ake nufi al-inasu, wato mata daga cikin su kenan. Kana neman Allah ya tsare ka daga sharrin aljanu maza da kuma aljanu mata. A wata riwayar, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi, ba khubusi ba, ku kula da wasalin, khubusi ko kuma khubsi. Wannan khubsi da sukunil ba, to me khubs? Sharri. Idan ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi, Allah ka raba ni da sharrin aljanu maza. In kuma ka ɗauki riwayar Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi, khubsi da daurin ba, Allah ka raba ni da sharri. Al-khaba'ith ba, shi kuma ana nufin shaidanu kenan. Kana neman Allah ya tsare ka da sharrin shaidanu, shaidanun da kuma sharrin su gaba ɗaya. To in mutum ya zo fita kuma daga ban daki, na faɗa mun karanta a baya, zan ce gufranak. Na yi bayani akan gufranaka, ai as'aluka gufranaka, Allah ina neman ka gafarta mu. Menene hikimar cewa gufranaka? Wai shi musulmi a yanda ake so duk inda yake yana ambatan Allah. Dan manzo Allah kana yazkurullah ala kulli ahyani, ko ina yake yana ambatan Allah. To amma idan ka shiga ban daki ba a ambatan Allah, sai dai a zuciya. Amma ka buɗe bakinka ka yi karatu ko ka wannan, shi sa ita kanta wannan addu'ar a wajen ban ɗakin ake yi ba a ciki ba. Hatta ta shiga a waje, ta fitowa ma sai ka fito ka jefo kafarka ta dama, to sai kai wannan gufranaka. Wai daɗe wannan da kai a banɗaki minti 5, minti 10, minti 15, banɗaki watakila wanka ma kai minti 20. Wannan zaman da kai wai ka tauye wani hakki na zikiri, wai baka yi zikiri ba, to ka ce Allah ka yafe mun rashin zikirin da ban yi ba dan mintunan nan da na yi a banɗaki. Malam ka ji fa. To ina wanda zai zauna a kasuwa ya awa 5 ko salatin annabi ƙwaya 5 bai yi ba? Ina wanda zai je ofis AC yana dukansa amma bai yi istighfari ko ƙwaya 10 ba? Ina wanda yake zaune a wurinsa a dandalinsa, ba fa banɗaki yake ba, a fili yake fayau, ba abin da yayi. Wai dan ana nuna ma shari'a tana son ka rinka ambatan Allah, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseeran, har a banɗaki ma wannan jinkirin da kai ba kai ba, ha sai ka ambaci Allah. Shi yasa ko bacci kai ka tashi, kaga ai bacci kai, shari'a ta ce baccin nan hutu ne gare ka, to ana rubuta maka ladan duk zikiri, duk ambatan Allah da ka saba kana yi a farke. Baccin ka ma zai zama kamar ibada ne, ana baka lada. Kuma shi ma aka ce in ka gama sai ka yi addu'a. Allahu akbar. Da ka ku nemi tsarin Allah, sai ka ce alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wato da ya tafiyar da kazanta gare ni, shine abin da zai cutar. Menene kazantar? Fitsari kazanta ne kuma cuta ce. Akan ce kazanta aza, ana cewa kazanta cuta. Bayan gida ma haka, ba sai na yi bayani ba, duk mutumin da ya sati ɗaya bai fitsari ba sai ya tafi asibiti. Ba sai na yi sharhi ba, duk mutumin da ya ɗebi wata ɗaya bai je ya tsuguna ya tsuguno ba, shi da kansa zai je ya nemi abin da zai fitar da shi. Ashe cuta ce, ashe fitsarin nan cuta ne, ashe bayan gidan nan cuta ne. To da Allah ya taimake ka baka wahala ba wajen fidda shi, sai ka gode wa Allah ka je ka fidda shi lami lafiya. Kuma wani abin da yake ƙara wa ɗan adam sukuni da nutsuwa shine yayi fitsari wanda yake damunsa, ya fitar da bayan gidan da yake damun shi. Akwai wani bawan Allah da kwantar da shi asibiti, matsalarsa fitsari ne baya iya. Wallahi idan ya zo fitsari gaba ɗaya ɗakin asibitin nan kowa sai ya tausaya mai, ihu zai yi ta ihu ne sai an riƙe shi, kawai so yake dan fitar da ɗigo kaɗan na fitsari. Kada Allah ya jarabe ka da irin wannan ciwon, bai da daɗi. Hatta kai ga yanzu a zamani idan mutum ya gagara sai an je an mai tiyata, an fasa cikin, a tusa roba, a rinka zuƙo fitsarin a dole, saboda mai gabansa baya iya fitar da fitsarin. Ashe kaga annabi yayi hikima da ya ce azhaba annil adha, ashe cuta ce fitsari. Ko dabba ce fa ba ta fitsari sai an kai ta asibiti, dole sai ta yi fitsari. To ballanta bayan gida sai ka ji mutum yana cewa likita wallahi yau na kai wata guda ni ban je ban daki. A ce kana da matsala.
Je ka nemi lemu ka sha, je ka nemi kaza, sai ka nemi abin da zaka fitar da shi. To dan adam da ka samu dama ka cire wannan ka zubar da shi, to yau Allah godiya. Mun yi bayani wa taqdimu rijlihi al-yusra dukhulan wal yumna khurujan. Zaka gabatar da kafarka ta hagun in zaka fita daga bandaki, haka kuma idan zaka shiga ainihin wato in zaka shiga dama, in zaka shiga hagun zaka shiga, ka bar dama a waje. In ka zo fitawa ka jefo dama a gaba, ka bar hagun a ciki. Aksu masjidin wa na'lin, sabanin masallaci, shi kan masallaci zaka gabatar da kafar dama ne a wajen shiga, haka kuma in zaka fita zaka gabatar da kafar hagun ne ka bar ta dama, saboda ai wurin ibada ne. Ina fata ana fahimta. Me yasa? Saboda ni annahu mahallu takrimin wa ibada, masallaci wurin karamci ne, da haka ake so a fara jefar kafar dama. Yau a cikin mu musulmi wane ne yake tunanin in zai shiga masallaci ya fara jefa kafar dama? Mantawa ake yi, saboda shedan baya son mu. Nawa ne a cikin mu yau in za mu fita a masallaci muna iya tuna zikirin fita a masallaci, mu jefa kafar mu ta hagun mu bar ta dama a ciki? Shedan baya barin mu. Idan mutum zai shiga kasuwa, da wace kafa yake shiga? Hagu. Kasuwa hagun ake jefawa. Me yasa? Suka ce li'annahu mahallu ghaflatin an zikrillah, saboda galiban ana aiki ne da galibi, majority. Kasuwa wuri ne na gafala, ba kasafi ake ambatan Allah ba, harkoki ake na neman kuɗi kurin. Wa na'lim, aksu masjidin wa na'lim, saka takalmi, ana so musulmi ya fara zura kafarsa ta me da dama, in zai cire ya cire kafar hagu. Ka duba hatta cire takalmi malam an koya maka. Yanzu sai wani kawai ya zo ya kawo mana bid'a a cikin addini. Shari'ar da ta koya mana saka takalmi, cire takalmi, shari'ar da ta koya mana shiga ban ɗaki, fita ban ɗaki, shari'ar da ta koya mana shiga masallaci, fita masallaci, shari'ar da ta koya mana shiga kasuwa, fita kasuwa, shari'ar da ta koya mana kwanciya, ta koya mana tashi, shari'ar da ta koya mana wando in za mu sa wandon mu wace kafa za mu fara sawa, riga za mu cire ya za mu yi, takalmi. Sai kuma wani ya zo ya ce wai akwai wani abin da annabi bai kawo bari ya kawo mutane wani sabon zikiri ko wani salati ko wata ibada. La, ha'intar Allah ne, ha'intar shari'a ne. Haka takalmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammunu fi tanqulihi, yana son ya rinka sa takalminsa da dama dama. Wa buduhu fi fada'in, malam ya ce ana so idan mutum a yana tsuguno ne fada a fili, a gona, a wurin da ba gini shine fada. Duk wurin da ba a kewaye ba, ko da danga ko da itace ko da gini, sunansa fada, farfajiya fili. To ana so kai nesa, amma in a gini ne za ka iya yi a kusa da gidanka, za ka iya a gindin ɗakinka, za ka iya yi a duk inda yake tunda an kewaye. Me hikimar kai nesa? Saboda kada mutane su yi su ganka, dan ba a son mutum ya bar al'aurarsa a gani. Hadisi ya zo sahihi, Allah ya la'anci duk mutumin da ya bar al'aurarsa aka gani da gangan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a riwaya, kana idza dhahaba lil hajati ab'ada al madhhaba hatta yatawara anin nas. Idan annabi zai je tsuguno, hadisi Imam Bukhari da Muslim, sai yayi nesa har sai ya nisanci mutane, haka yake sallallahu alaihi wa sallam. Akwai riwaya a Mughira dan Shu'ba ya ce na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna tafiya wata rana, sai ce ya Mughira khudhil idawa ko idwa, ɗauki buta riƙe. Yace muka tafi, na ga ya ta tafiya ya ta tafiya sai dai nisa. Yace hatta abada, yayi nisa, hatta tawara anni, annabi ya bar inda nake yana nesa. Faqada hajatahu, ya biya bukatarsa. Sannan ya ce a kawo masa abin ainihin alwala ko abin tsarki ya amfani da shi. Dan haka ba a son yin tsuguno a kusa-kusa. Kuma akwai ma cutuwa, ko da wuri ne ma na gini, ka zo kana tsuguno kuma Allah ya jarabe ka kana gudawa, sai ga mutum yana ta yan dabaru. Kana falo da bakinka, gaban ɗakinka a falo kuma gudawa kake, fa abun ba daɗi. Sai ga mutum yana ta murza bokiti ko yana kunna famfo ko yana wani kwale-kwale, ya dan fake da wannan zai zubar da abubuwa lami lafiya ya wuce. To kaga akwai takura. Yaya ka gani in akwai banɗaki na nesa sai ka je can, saboda kar ka matsu.
Irin wannan kuma ana ba da shawara in mutum yana gudawa to ya kori yara ya ce ku dan matsa kai ku je ku yi wasa. Su shiga sai ka ja ƙofar falon ka sai ka sa sakata ka je ka zuba abubuwanka ba ma wanda ya ji. Matarka kuma da mun bayan da za ka yi ita kan ko ka kore ta ma za ta dawo. Wastitaruhu, bayan nisanta kuma a suturtu, ma'ana mutum ya lulluɓe ko ya rufe. Ya sha zuwa a riwaya annabi in zai tsuguno ba kowa sai a sa sai a rufe shi da tsumma ko a yi masa wani katanga. Don haka ba a so mutum ya tsuguna inda za a rinka ganinsa. Allah ganar da mu. Sannan kuma wartiyaduhu li bawlihi makanan rakhwan. Nayi bayani in za ka yi fitsari ka samu wuri mai taushi kai dan kada ka yi a wuri wanda yake ainihin wato mai tsandauri da fitsarin zai dama. Wa masuhu bi yadihi al-yusra idha faraga min bawlihi min asli zakarihi ila ra'sihi thalathan. Shi kuma wannan yana magana ne akan ana so mutum ya amfani da hannun dama in zai riƙe gaba. To shine amfanin ka dan shafi kan gaban jikin zakarin naka har ƙarshe dan ya zama wato ruwan fitsarin ya fita. Wannan kuma ana yi ne da hannun hagu. Min ajli an yakhruja ma baqiya min wato qabdati zakari. Shi zakari yana iya riƙe ruwa, yana riƙe fitsari. Ƙofar fitsari tana iya ajiye fitsari, amma in aka matsa sai ga ya fito. Dan kada sai ka yi tsarki ka miƙe abin ya fito. To amma wannan ya ce wa natruhu salatan, kaɗe shi sau uku. Malamai suka ce wannan tatsewa da katsewa akwai takallufanci a ciki, akwai ɗaurawa mutane nauyi. Riwaya bata inganta aka ce dole dole sai kai ba. Abinda shari'a ta ce ka wanke gaba. Idan ka ji ya daɗa fitowa koma ka sake tsarki. Har ma ya tabbata cewa yawan tatse, mutum yana tatse gaban shi, yana yawan tatsewa kullum yau da gobe yana iya sababa masa wani ciwo. Kuma shi matsalar fitsari, innal baula idza talabtahu darra. Shi ɗabi'ar fitsari duk lokacin da ka matse gabanka kana so wai ya fito, fa sai ya fito. Kuma ka lura ko yanzu ne ka je fitsari ka gama sai kai nishi kana so ya fito sai ga wani ya fito, ka ƙara nishi sai ga ya fito, ka ƙara nishi sai zai fito. To yin wannan nishi nishin yau da gobe yakan iya sa mutum ya zama yana da matsalar baya iya riƙe fitsari. Daka da fitsari ya gama zuwa da kansa ya tsaya, halas ɗauki ruwa ka shafe ka goge, sai kuma Allah ya riƙe maka na cikin. Wa idza taraktahu kuma karra, idan ka bar shi sai da kansa sai kuma ya tsaya. Daka wannan annatru da saltu, karkaɗe gaba da tatse shi, riwayar da ta zo a yi bata inganta ba cikin maganganun malaman fiqh. Haka a hadisi bai inganta ba. Wa tahawuluhu min mawdi'ihi liyastanjiya min ghairihi in khafa talawusan. Mutumin da ya yi fitsari a nan ko ya tsuguno a nan sai zo zai tsarki, yana jin tsoron ya watsa ruwa ya tsarki a wurin zai iya ɓata jikinsa ko gurin ya ɓaci. Ya halatta ya ɗan tashi ya ɗan motsa ya koma gefe, musamman in a daji ne ko mutum ya yi bayan gida ko gudawa mai yawa, za ga ta ɓata wurin. To in ka zo za ka yi tsarki, wala Allah zuba ruwan da kake zai rinka farfatso ma yana ɓata ko ma har ma ya je kusa da ƙafarka. To sai ka tashi ka canja wuri ka koma wani wuri. Wannan idan ka ga dama kenan, in ka ga dama yin tsarki da dutse ko kuma tsarki da ainihin wato a ruwa. Wa timadu ala rijli yusra, kuma ana so mutum in ya zo tsuguno ya dan karkata kafarsa ta hagun, cinyarsa ta hagun. Wannan a ita yawanci hagun tusta'malu li izalati najasa dama ko li izalati al'aza. Ai ita hagun dama in za a cire to tsugunan ma aka zo ana so ka dan karkata ta ɓangaren hagu, saboda suna cewa bincike ya tabbatar da cewa fitar da bayan gida in ɗan adam ya ɗan karkata ta ɓangaren hagun ɗinsa to ya fi sauƙin fita a gangan jikinka da lafiyarka. Idan kana cikin basir da wahalar fitar da bayan gida, kana da imsak, kana da irin bayan gida mai tauri ɗin nan, in ka tsuguna normal a haka to za ka yi ta nishi, nishin da yawa zai zazzago maka da sunan Allah, kamar zobe mai sunan Allah, takarda mai sunan Allah, kuɗi mai sunan Allah, ko wani abin da yake a rubuce. Man da waya akwai sunan Allah da Qur'ani a ciki amma ba a gani. Kai kanka ai ka haddace Qur'ani kuma kana shiga ban ɗakin ai a rufe yake, amma abin da yake a fili a rubuce a zahiri.
Kar wani ya zo ya shiga da littafinsa da ambaton Allah, ko ya shiga da Qur'aninsa zai muraja'a da ambaton Allah a ciki. Wannan ba a yi, ba a shiga ban ɗaki da duk abin da yake akwai zikrullahi illa li hajatin, sai dai inda ato buƙata. Ya zo a riwayar Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Nasa'i, Allah musu rahama gaba ɗaya, riwayar Anas da Ibn Majah. Annabi idan ya zo zai shiga ban ɗaki yana cire zobensa, saboda a jikin zobensa shi akwai ismul jalala, akwai Allahu, akwai sunan Allah a jiki, Muhammadur Rasulullah. Da haka in zai shiga ban ɗaki sai ya zare zoben sai ya aji. Wannan shine dalilin da yasa malaman fiqh suka ce kai ma idan akwai abu mai sunan Allah kaka shiga ban ɗaki da shi, sai dai in kana jin tsoron wataƙila in ka bar shi zai iya bata, shine haja. Wa rafu thawbihi qabla dunuwihi min al-ardi, ba a so wa yukrahu ɗin nan kenan, ba a son mutum ya rinka daga kayansa kafin ya tsuguna. Nayi bayani a satin da ya wuce, saboda me? Daga rigarka kafin ka tsuguna zai sa al'aurarka ta bayyana. Ba a so, kuma haram ne mutum a ga al'aurarsa. Jama'a, ɗabi'ar da ake da ita, mutum ya yi tsirara ana kallonsa ana dariya, haram ne. Shi kansa fa mai al'aurar ya buɗe ya bari a gani, fushin Allah ne yake tabbata a kan shi. To amma yau abun mamaki, al'aura ake buɗe a kallo a waya, ana ganin al'aura. Musulmi baya iya ganin al'auran wani, ko wani ne ya zo tsautsayi ya sa, ko mahaukaci ya cire rigarsa zai wuce, ko ya cire wandonsa, in ka gani ka ce a'udhu billahi ka kautar. Haram ne ganin al'auran wani, ko namiji ko na mace. Wata rana wata baiwa Allah, Allah ya sauke, mai matsala ce irin ta aljanu, aljanu suka kwabe ta suka mata tsirara, ta fito waje, matar aure. In za ka shiga zigidir kake shiga, kuma wallahi ɗauka ake yi ana nunawa a wayoyin kuma akwai. Gida ne na shan giya, gida ne na cin abinci, za ga sun yi layi, ko wando ba a sawa, da mazan da matan ba ko fat. Wannan ainul kufri kenan. To wai yau wannan tsiraicin shi mutane suke sha'awa. Ko mutum ya zo ya sa kayan da alama al'aurar suna bayyana, baka da kunya. Ko ya sa matsatsin kayan da a zahiri ana ganin al'aurarsa ko shatin al'aurar jikinsa, kana da kunya. Ko mace ta zo ta sanya kayan da ana ganin jikinta, ta saka kaya, ta saka riga, shatin mamanta a fili, wai wannan ado ne ake. Breziyar ma an zo ɗaura ta, ko riga sai a yi shi iya rabin mamanta haka, ta yadda idan ta saka rabin ƙirjin yana nan a waje, wai ado ake da shi. Da gangan in ta zo mutu cikin mutane sai ta saki gyalanta sai ya faɗi, ko tana taro ko tana wani abu, sai su rinka jefar da gyale. Wannan ɗin wani fashion ne fa, kar ku ɗauka wani abu ne, wai burgewa ce, wai tana yayewa, ana ganin kirjinta, ana ganin sarƙarta, ana ganin faɗin mamanta, ana la ilaha illallah wal iyazu billah, haramun alaikunna, haram. Mala al'aura ko ta yaro ne ana so a rinka koya mai rufe ta, yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Wannan ta sa shari'a ta ce in yaran ku sun girma, hatta wajen wanka, ai hatta wajen kwanciya, ku raba tsakaninsu. Cikin magabata na ƙwarai fa akwai wanda su al'aurar kansu ma, wani cewa ya tun da ya balaga bai sake ganin al'aurarsa da idansa, bai sa ido ya ga gabansa, bai sake yi ba. Ba ku gane ba. Ya ce tun da ya balaga ya sa ido ya kalli gabansa shi bai taɓa yi ba, sai dai ya wanke haka. Wanka fa da yawa a cikin magabata na ƙwarai mala akwai wanda baya tsirara idan zai wanka. Suna wanka ko da gajeren wando ko da zani. Yace yana jin kunya, ya ce yana jin kunyar Allah. A cikinsu akwai Imam Ahmad. Idan ya zo da sutura sai yake wanka, da zani yake wanka, ya wanke duk jiki, ya sa hannunsa ya wanke ciki, ya cire wannan ishan yashi. Da yawa akwai wanda ba sa iya yin tsirara jigidar su yi wanka saboda suna jin kunya, suna jin kunyar Allah. Kwanciya bacci akwai waɗanda ba sa iya kwanciya bacci tsirara, dole sai sun ɗan yafa tsumma a jikinsu. Wannan kuma kamala ne, kuma wannan mutunci ne, ko da ba kai kai kaɗai ne a cikin ɗaki. To ina ga mutum ya je ya bayyana wa wani, ina ga mace mafi muni, mace ta bayyana tsiraicinta. Yau malam gashi yau tsiraicin nan ya zama masha Allah, sai ga mace ta fito ko a waya ko a Facebook ko a kaza, ta yi wani irin ado, ta bai abubuwa, wai tana bayanin wani abu ko tana tallan wani abu ko tana bayanin wani abu. A'a, ba bayanin take ba, tallan jikinta take a gani.
Ko a haska su suna rawa, ko ana haska, abin da ba kyau. Allah ya sauke. Da haka ba a so mutum ko tsuguno zai iya fidda tsiraicinsa. Wa kalamuhu fihi, ba a yin magana a ban ɗaki musamman idan ana tsuguno na bayan gida. Li'annahu su'ul adab, shine wa kalamuhu fihi, ai fihi a cikin ban ɗaki ba a magana a ban ɗaki yayin da mutum yake tsuguno, yana cikin mummunan ladabi. Ana son mutum ya shiru sai ya gama. Amma mutum ya zo ya tsuguna yana bayan gida yana surutu, yana tsuguno yana surutu, wannan haram ne. Ko wani ne ya mai sallama ya masa magana ba zai yi ba, sai dai ya gyaran murya. Ba za ka mai da amsa sallamar da aka maka idan kana tsuguno ba, sai tana zama wajibi ka amsa bayan ka gama, sai ka ce wa alaikum salam, ko da bayan minti 10 ne. Wani yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama yana cikin banɗaki, wali fitsari ma yake sallallahu alaihi wasallam, falam yarudda alaihi, annabi bai mai da masa sallama ba. Hadisin Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi. Yayi ta sallama, yayi ta sallama, saboda annabi yana tsuguno yana banɗaki bai ce wa alaikum assalam ba. Amma mu yanzu amsa waya muke a banɗaki. Amma idan wanka ne, malamai sun ce wanka, idan wanka ne to su da yake wasu dama suna wanka da suturar su ko suna lulluɓe da al'aurarsu, ana iya amsa wasu sun ba. To akwai wata halitta ta Allah a wannan tsago, to yin fitsarinka a ciki zai iya cutar da su. Kuma shi fitsari ƙarni ne da shi, shi fitsari gafi ne da shi, shi fitsari cutarwa yake. Kuma wannan ramuka aljanu suna iya mai da su wurin zamansu. Da aka ce kar a yi wa bauluhu fi shakkin din, wataƙila gidan aljanu ne, a nan mutum zai je ya tsuguna ya yi wa aljani fitsari, daga nan ya kamu da tashin hankali. Wa masu farjihi bi yaminihi, malam ya ce kada mutum musulmi ya shafa gabansa da dama, kwata kwata dama ba a yi tsarki, ba a yi da dama, riƙewa ba a yi da dama, sai dai mai hannu ɗaya wanda bayan da zai yi. Wastijmaruhu wastinja'uhu biha, da tsarkin dutse da dama ba a yi, tsarkin ruwa ma da dama ba a yi. Wannan duka ainihin wato haramun ne. Ya zo a hadisi riwayar Bukhari da Muslim, manzo Allah yana cewa la yumsikanna ahadukum zakarahu bi yaminihi wa huwa yaqulu, kada ɗayan ku ya riƙe gabansa da dama yana fitsari. Mutum musulmi ya zo zai fitsari ya riƙe gabansa da dama yana fitsari, la, kada ya haka inji annabi. La yatamassah min al-khala'i bi yaminihi, hadisin Bukhari. Annabi ya ce kada mutum ya shafi kazanta, kada ya tsarki da damansa. Kaga tunda annabi ya hana, to kaga bai kamata ai ba. Kana musafa da dama, kana cin abinci da dama, kana shafa fuskarka da dama, kana ba a yi da dama. Wastiqbalu an-nayyiraini, na yi bayani shi fuskantar rana da wata, haka malaman fiqh suka faɗa. Amma wasu malaman suka ce a gini ba ne. Idan banɗakin gidanka a gine ne, ka gani za ka iya kallon gabar ko ka bata dama, ka bata baya. Amma mutum ya je gonansa ya kalli gabar ko ya je gonansa ya kalli yamma, haram ne. Ko kuma a hanya haram ne. Duk gurin da ba gini ba ne. Manzo Allah yake cewa la tastaqbilu alqiblata bi bawlin wala gha'id, ba a fuskantar alqibla wajen bawali ko ga'idi bayan gida, walakin sharriqu aw gharribu. Hadisin am ne, ya shafi gurin gini da wanda ba gini ba, amma malamai daga baya suka kawo wasu ruwayoyi, aka ce ai an ga annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wannan hadisin yana biyan buƙatarsa, yana kallon ainihin wato gabar, amma a wurin akwai gini. Ya kalli Sham, ya ba wa gabar baya, ya ba wa Ka'aba baya. Aka ce a to ai annabi ya ce kar kuma a juya mata baya, kar a kalle ta. Sai malamai suka ce a wannan hadisin kada a kalli gabar ko a juya mata baya sai in a wurin da yake ba gini ba ne, a farfajiya ne. Amma in a gini ban ɗakin ka ko ka sa toilet ɗinka yana kallon ainihin wato a gabar, ba laifi ba ne. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Wa lubsuhu fawqa hajatihi, ba a son a daɗe a ban ɗaki sama da buƙata. Me buƙata? Me buƙata ka a ban ɗaki? Kawai iya inda zaka fitar da kazantarka ka fitar. To me kuma na zama bayan ka gama? Duburarka ce take da zazzagowa, basir kake haifar kanka. Sannan kana zama cikin kazanta, cikin shedanu. Kai da ake so a guji shedanu, ka zo ka zauna a cikin su.
To kuskure ne, haramun ne ma malamai suka ce ya harumu hala qada'il haja lubsul insan fawqa hajatihi, saboda ya tsaya ne a wurin da yake ya buɗe al'aura biduni haja. Wai so suke ce maka kwabe wandan kan nan ma fa da kai da ka zo tsugunawa larura ce, shari'a ta ce ka cire wandan. Me larura? Saboda za ka yi tsuguno dole ba za ka yi a wandanka ba. Me larura? Saboda za ka yi bayan gida ba za ka yi a wandanka ba. Amma da ba dan haka ba haram ne haka kawai mutum ya cire wandan shi. In ba larura ba ba a cire wando. Ko a banɗaki ko ka je likita zai ma wani abu, ya ce wani ya je abin nan za a masa wani abu, likita ya ce kwabe, ce ya aka yi, cire rigarka, ya cire singileti, ya ce cire ta kai, wando ce cire, ya ce a ya bar gajeren wando, ya ce kwabe shi ma fa. Zigidir ya sa ke. Akwai abin da za a yi maka asibiti sai an sa ka kwabe zigidir. Amma likitoci ya kamata ku ji tsoron Allah, sai ku rinka sama wa mutane sutura, sai ka fita sai ka ce kwabe, kar ka tsaya a gabansa kana cewa kwabe kana kallonsa. Sai ka fita sai ka ce kwabe, ga wannan mayafin na aiki ne da za a rataya shi ka rufe jikinka, sai ka hau gadon ka kwanta sai ka gyara jikinka. Amma wani iya zaune a gabansu zai ce cire kwabe, cire kwabe. Kuma abin mamaki wannan abin ba ko namiji ko mace, ko namiji ko mace. So muna buƙatar mu samu masu tsoron Allah a cikin gudanar da wannan abu. Yanzu mace tana iya zuwa da matsala ta da ya shafi mamanta, nonanta, kuma a ci rashin sa'a likitan musulmi ne ko ba musulmi ba, namiji shi zai duba ta. Tana ji tana gani za ta kwaɓe kayan nan, ya sa hannu kuma ya riƙe ya yi abin da zai yi. Ko kansan nono, ko wataƙila wani ciwo ko wani ƙurji zai gyara ko wani abu. Wani kyama ma baya ji, ko wani nauyi ma baya ji. Akwai wanda ɗaukan hoto ma suke. Shi yasa muna buƙatar mu samu ƴaƴanmu musulmi mata su karanta likitanci don mu huta da irin wulakancin nan da yake faruwa. In na sha faɗa ina maimaita a karatu, in har namiji ko wani mutum zai bar ƴarsa ta yi karatun boko, shi shiga jami'a ko wani abu, in dai tana da ƙwaƙwalwa da basira yana da hali, sata ta yi karatun likitanci, sata ta yi karatun lafiya, za ta yaye musulmi baƙin ciki da yawa, za ta ba da gudunmuwa ko bata je ta yi aikin gwamnati ba, a unguwarsu za ta taimaki mutane. Saboda muna buƙatar su. Ba wani mai addini da zai so da mutuncinsa da kimarsa ya je ya ɗauki matarsa ya kai wani ya je ya yaye ta ya buɗe ta. A ce haihuwa har yanzu namiji yana iya zuwa ya karɓi haihuwar mace. Haihuwa ko akuya ce za ta haihu, ai da kunya ka ganta. Ballantana mace, kar a gaya maka yadda ake bankare su buɗe ƙafafuwansu haka ake yi haihuwa. Kana ji kana gani da gemunka da komai naka, ka je ka miƙa matarka a ce Alhaji ka jira sai bayan awa 3. Kuma namiji ne zai je tsaya kanta wallahi kuwa. Yanzu ko wannan bakin cikin musulmi bai kamata mai kishi mu buɗe School of Nursing, Nursing Midwifery ba. Yan gani gani mu tura 'ya'yanmu su yi karatun bokon nan, su yi ilimin nan ba. Masu kuɗin mu su yi zuciya su buɗe mana School of Nursing da yawa, mu tura matan mu, 'ya'yanmu suna karatu, suna da basira yaran nan. Amma sai a zo a ce ana kishin addini, ana kishin musulunci, ana ta faɗa ga inda za ku yi musulunci aiki ba ku yi ba. To ku duba yanzu fa, kai da karan kanka fa al'aurarka ba a yadda ba wai ka zauna haka kawai ba da larura ba ka buɗe ta, ba a yadda ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa bawluhu fi dariqin wa zillin nafi'in wa tahta shajaratin alaiha samara. Ba a so mutum yayi fitsari ko bayan gida a wurin inuwa mai amfani. Kwata-kwata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine albarka ga duk wanda yake zuwa gindin inuwa ya biya buƙata. Wallahi malam, wannan karatu yana da muhimmanci musulmi ya san shi. Kana nan kana ibadarka, kana zikirin, kana kaza, jahilci zai sa ka je ka ɗebo wa kanka la'anta ka yi tafiya. Dan duk wanda ya je gindin inuwa ya yi fitsari ko a hanyar mutane ya yi fitsari, fitsari fa kawai a kan hanya, ka tsuguna kawai a gindin bishiya inuwa da mutane suke futa kai fitsari, tsinuwar Allah ne a kanka. Ittaqul la'anaini, manzo Allah ya ce. Suka ce me la'anaini ya Rasulullah? Ya ce allazi yatakhalla fi tariqin nas wa fi dhillihim. Duk wanda yake zuwa hanyar mutane ya fitsari. Yanzu kan mutum ya zo bakin hanyar nan, kaga wucewa ake, mai kafa, mai mota, mai kaza, wataƙila da daddare ne ko da asuba ne ko ba kowa, bari ya tsula fitsari kurin.
Haramun. Ko ƙari'atu ɗariƙi junction, kamar mutum ya je gindin junction ɗin ake ba da hannu kawai sai je ya tsuguno ya bayan gida, saboda da daddare ne ba kowa, ya kashi a wurin, tsinuwa ce, haramun ne. Da ka ba a yi fi dhillin nafi'in ko tata shajaratin alaiha thamara, wato ainihin wato ƙarƙashin bishiya wadda yake akwai ciro, akwai tsiro, akwai 'ya'yan amfani kamar mangwaro ko gwanda ko kwakwa ko na makamancin wannan, haramun ne. Kuma shi fitsari da kake ganin sa duk inda yake, inda ruwa yake tafiya nan yake bi. Yanzu idan kai fitsari yanzu a nan gurin, ko bai gudu ya tafi ba, duk ran da aka yi ruwan sama in ya zo zai kore asarin sai ya bi ruwa ya tafi. To ba mamaki wani ya ɗebi ruwan ya ce zai sha, ba mamaki wani ya ɗebi ruwan ya ce zai amfani da shi. Ko kuma mutum ya je bakin ruwa kawai sai ya tsula fitsari, na san fitsarin zai shiga cikin ruwa. Abin mamaki wani ma wanka yake yi, ya shiga yana wanka, kuɗin sai fitsari a cikin ruwan yana wanka da shi. A'udhu billah. Jama'a musulmi, mu muka fi cancanta mu koyi wannan ladabi na tsafta, mu muka fi dacewa mu koyi kunya, mu koyi mutunci da sani ya kamata, kuma mu kame cutar da mutane. Dan duk wannan abun cutar da mutane ne, zaluntar mutane ne. Mutum sai ya je kasuwa malam sai kashi a kasuwa. Sau da yawa za ka je kasuwa da sassafe sai ka tarar wani yayi kashi a wani layi na kasuwa, ko ya samu wani gindin shago na kasuwa yayi kashi. Makarantun da ba su da tarbiyya, ƴaƴan da ba tarbiyya, sai ga yaro ya je yayi kashi a gefen aji, ko wani yayi kashi a wuri kaza. Cutarwa ne. Ko yanzu irin masallatan mu ɗin nan da banɗakunan mu, mutum wallahi mala abun zai baka mamaki, banɗakin da aka yi shi na yin fitsari ne da wanka kawai, wallahi sai mutum ya je ya tsuguna mala ya zuba kashi a wurin ya tafi. Cutarwa. Wai dan me yasa shari'a ta hana yin wani abu? Da kaka cuci wani ai. To wanda ya shiga banɗaki da ake fuloshin, ya je ya yi tsuguno ya ƙi ya fuloshin ɗin, me bambancinsa da wannan? Bai da bambanci. Da haka ko da a cikin banɗakin ne za ka iya cutar da mutane. Shi yasa malam akwai mutanen da mutum sai shekara 5 bai shiga banɗakin masallacin unguwarsu ba. Wani kaga banɗakin nan kwata-kwata baya zuwa wurin, saboda shi ba zai ma zo yana da buƙatar ya je banɗaki ba. Fitsari ma wani baya iya zuwa, saboda me? Akwai mutanen da suke suna zaluntar ƴan uwansu. Mutum ya je bayan gida, wallahi ko ruwa bai zai kora ba, wani kuma da ruwan ma bai zai kora ba, yana sanyi, yana sauri. Akwai mai shiga da fiya wuta, idan yayi ya gama sai ya tsarkin da fiya wata, sauran fiya wata sai ya tsora shi akan bayan gidan. Wannan kuma ku tambayi mai wankin banɗaki zai ba ku labari. Har ciwo masu wankin banɗaki suke kamuwa da shi, ciwo na wani Alaji ko wani ciwo na ƙuraje, a kwantar da mutum ya ta bala'in ciwon kafa da ƙuraje, saboda me? Yana yawan wankin kashi a banɗaki. Yanzu daidai ne musulmi ya wannan? Rashin tarbiyya, mutum ya zo wajen alwala sai ya yi kaki kak, ya ɗebo koriyar majina kurin sai ya zube ta a wurin, ya sa ruwa ya kora da zai yi ba, haka zai tashi daga gurin ya tafi ya barka. Ya za ka yi? Ai tun da banɗaki ne na public ne, na kowa da kowa. Wannan cutarwa ne. Duk wanda ya shiga banɗaki bai gyara shi ba ya tafi, ya cuci wani. Kuma idan ka je banɗaki ba ruwa, kar ka yi, ko ka fita wani gurin, ko kuma ka je ka nemo ruwa, ko ka rufe shi in ka gama ka ce jama'a bari in gyara. Ko banɗaki aka zo na masallaci, kai ko na harami irin wanda ake tsaftacewa kullum, wallahi kana zuwa da ka leƙa ka ga ya lalace ruwa baya tafi, sai ka a'udhu billah. Saboda dan adam yana iya kamuwa da cuta. Jama'a, tsuguno da kuke gani a banɗakunan nan namu, Allah ne kaɗai yake kare mu. Akwai cututtukan da ido baya ganin su. So idan ka tsuguna ka buɗe duburarka kana numfashin nan ka buɗe ta, da haka ƙwayar cuta ce fa za ta rinƙa hawa ta shige ka. Fitsari idan ka zo kana yi a wuri, in wani mai cuta ya zo ya yi fitsari bai watsa ruwa ya tafi ba, kuma masallacin ba sa kula ko kasuwar ba sa kula, ana sa magani ana wankewa, a wurin za ka ɗauki infection, sai ka ɗauki ciwon gaban da har ka mutu abin ne ka kabari ba ka rabu da shi ba. Kuma masifar shi ne ka ɗauka ka sa wa matarka, ka sa wa matarka, ka sa wa matarka, kuma ba ka da laifi. Wani ne kawai ɗan uwa ya je ya zuba shi, yana da ciwon, bai ma san yana da ciwon ba, ya je ya yi shi a masallaci, ka zo kai fitsari bayan ya yi. Shi sa duk wanda ya je ban ɗaki in zai tsuguna, kora ruwa, kai addu'a Allah kiyaye. In tsuguno ne ba a watsa ruwa ba, kakka tsuguna ba a kai duk matsuwarka, kar ka tsuguna a kai, akwai haɗari. Nemi ruwa ka watsa, ka yi haƙuri, ka je ka ɗauko bokitin ka zuba. In ka ga dama ka yi Allah isa, in ka ga dama kuma ka bari. Ai akwai cutarwa a ciki. Allah ya sa kun gane. To mun yi haƙuri, an ce ai haƙuri. Da haka kada a yi wannan.
Kuskure ne. Sannan mutum yana yin istijmari da dutse, sun mai sanji bil ma'i, sannan ya tsarki da ruwa. Tsarkin dutse na yi bayani. Asalin tsarkin dutse, dutse ake samu mai tsafta kuma wanda yake zai iya riƙe ruwan, zai iya riƙe ruwan bawali ko ruwan fitsari. To sai a goge ta nan ɓangaren, sai a goge ta nan ɓangaren. Haka tsarkin ruwa kuma ba sai na yi bayani ba. To amma sun ce abu ne guda biyu, tsarkin dutse daban, tsarkin ruwa daban. Wa yuzi'u al-istijmaru illam ya'du al-kharij mawdi' al-'adati. Ya halatta mutum yayi tsarkin dutse idan abin da ya fito daga jikinsa din bai tsallake iya gurbin ƙofar duburan ko gaba ba. Duk wanda yayi bayan gida, bayan gidan ya dan fito ya shafi gefen duburarsa, to bai halatta ya tsarkin dutse ba. Me yasa? Shi tsarkin dutse ka san ba kawar da abun yake gaba ɗaya ba, yana ɗan cire shi ne, amma warin yana nan. Don haka shari'a ta ce ka share iya bakin duburan ne, saboda in ka share ita dubura idan ka miƙe komawa take yi. Kun fahimta? Duk dubura da take in ka tsuguna kana numfashi tana ɗan zazzagowa haka nan. Da haka in ka zo tsarkin za ka goge ta iya bakinta, in ka miƙe ya koma. To amma in har ƙazanta ta fito, watakila bawali ne, a watakila bayan gida ne na gudawa mai ruwa har ya taɓa gefe-gefe, to wannan tsarkin dutse baya amfani. Dole sai ka saka ruwa. Shine abin da yake nufi illam ya'dul kharija mawdi'a al'adati. Sannan kuma ana so a yi istijmarin nan, tsarkin dutse kenan, da ainihin wato a duwatsu wa nahwiya da makamantansu, kuma ya zama ɗahiran mai tsarki, ya zama kuma zai iya wato cire ƙazanta, shine munkiyan. Ghaira azamin, ba a yi da kashi, ba a yi da raushin kashin dabba, wa da'amin ko abinci, ko muhtaramin, ko wani muttasilin bi hayawan, ko muhtaram abin da ake mai daraja. Kamar yanzu misali, an hana yi da kashi, saboda kashi abincin dabbobin aljanu ne. Kashi abincin aljanu ne kai. Idan mun ci nama muka jefar da kashin, to su kuma aljanu su kasusuwan namu suke ɗiba, sai Allah ya dawo musu da shi da nama sai su ci. To me yasa in an yi amfani da kashi zaka ɗauki bayan gida ka yi? Ba daidai ba ne. Manzo Allah ce ta'amu ikhwanukum ne min aljinni, abincin yan uwanku ne cikin aljanu. Da haka shi yasa ba a so idan an yi tsuguno a yi da kashi. Kashin dabbobi fa, shi kuma abincin dabbobin aljanu ne. Kashin dabbobinmu me yasa aka ce kar kai tsarki da shi? Saboda dabbobin aljanu su kuma shi suke ci, shine abincinsu. To ya za ka zo ka zuba bayan gidanka a jikin kashin dabbobi, ko ka je cikin kashin dabbobi kai kashi kai ma a ciki? Duk wannan rashin tarbiyya ne. Sannan ba a yi da gilas. Gilas zai iya yankanka, sannan gilas ba zai iya cire maka fitsari ba. Dutse malsa, dutsen da yake da falalen dutse sumul sumul, yanzu kamar irin teburin nan, ba yadda za mu ce tsarki da wannan. Duk abin da za ka yi ya zama yana ɗan kurzu kurzu, yana iya zuƙe fitsarin ko kuma bayan gidan, ko kuma ya yi tsarkin yana tare da dabba ko kuma wurin dabba. Mutasilin bi hayawan, malamai sun fassara shi kamar haka: kamar wanda yake zuwa ya hau kan dabba ya tsarki, ka hau kan raƙumi kawai sai ka ce a baka ruwa bari ka yi tsarki, haram. Da wanda yake yin kashi a kan raƙumi ko akan doki ko akan jaki, ya tsayar da jakin sai karkata ya yi kashi, haba Ustaz, ai bai ba. Muttasilin bi hayawan. Ko kuma kai tsarki a kanta saboda ita dabba ce, ba daidai ba ne. Duka wannan kurakurai ne, bai kamata ba. Kuma ana so a yi shi wuturi, sannan kuma ana so a yi tsarkin nan ga duk abin da ke kharijin minas sabilaini illa zai banda tusa. Tusa kan ba a mata tsarki. Sannan kuma wala yasihu qablahu wudu'un wala tayammum. Duk abin da aka yi na alwala ko taimama kafin me, kafin tsarkin, in ai kafin ai bawalin ko kafin ai bayan gida, to alwala ta warware. Abin da ake nufi, kana da taimamarka, kana da alwalarka, shikenan sai ka yi fitsari ko kai bayan gida, kana yin haka alwalarka ta kare, taimamaka ta kare. Tsuguno yana karya bayan gida, yana karya taimama, yana kuma karya alwala. Shine sharhin abin da na karanta muku satin da ya wuce. Insha Allah sati mai zuwa sai mu fara magana akan aswaki da.
Da kuma shar'antuwansa da sunnonin alwala. Abinda na faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓin harshe ina neman Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.